Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai suna Ga Garkuwa, wanda shiri ne yake tattaki ko kuma a zo a tattauna akan siyasa ko kasuwanci ko kuma wani ainihin gwagwarmaya da mutum ya gabatar a rayuwarsa. A yau muna tare da wata baƙuwa da ta tattaki tun daga wata jiha, ba zan iya cewa wata jiha ba ce, amma dai ku biyo mu don jin da wa zan tattauna a cikin wannan shiri mai albarka tare da ni Abubakar Aramba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin alaikum salam.
Hajjaju, masu kallo za su so su ji sunanki da kuma ɗan takaitaccen tarihinki.
Sunana Hajiya Aisha Hassan Nahuta, ni yar Yobe State ne, ina cikin local government na Potiskum.
A wannan lokaci, Hajjaju, na yi kamar a bayanai da kika taɓa yi a wani lokaci, wata hira da aka yi da ke a wani gidan talabijin, kin ce ki 'yar kasuwa ce. To me ya ja hankalinki har kuma kika faɗa harkar siyasa dumu-dumu haka?
To alhamdulillah, kasuwanci na yana tafiya daidai kuma ban daina ta ba. Kuma siyasa ma ban daina ta ba. Abin da ya sa na faɗa cikin siyasa ma dumu-dumu akan matasar mu ne na Yobe State. Akwai wanda suke wahala ba a ganin abin da suke yi. Don duk iya ƙoƙari da suke su ce su sun yi sun gaji saboda ba su ga amfanin ta ba. Ko tun da suke siyasa ba a taɓa haɗa su da wani mai gida a musu jagora wanda za su gan shi ya san wane ne su, ya san kuma me suke yi ba. Sai na ce to ya cancanta tun da siyasan nan kowa yana iya tafiya cikinta, bari ni na gwada. To sai na gwada da mai gidana, Allah ya ji kanshi da rahama, Sabo Garbu, dan majalisar mu kenan. To muna tafiya daidai alhamdulillah, kuma duk wani korafi ya zo babu. Dan duk wanda na kira na ce yau ranka ya daɗe, ga mutane na nan sun yi wahala lokaci kaza ba su samu ganin ka ba kuma ba a taimaka musu ba, zai ce kawo su. Ina kawo su da dai taimaka musu kuma dai duban Allah da sun ce min a alhamdulillah korafi ya isa kuma an kira an gyara. To sai Allah ya mai rasuwa. Sai na zauna ne tunani kafin ya rasu, akwai shi ɗan takararmu ne yanzu wanda shine sanata namu. Lokacin farko ya tashi neman kujeran gwamna.
Shi sanata ne zuwa ne?
Sai Sanata Ibrahim Muhammad Bomai. To ya tashi neman gwamna, sai aka dakatar da shi, aka ce nemi sanata. To a lokacin da yake neman gwamna, shi mai gidan na kafin ya rasu, uban gidana kenan. Sai ya ce min to Hajiya Aisha, wannan fa namu ne. Eh, na ce to insha Allah kuma za a yi shi. To Allah ya mai rasuwa, sai na dawo tafiya da shi. To saboda akwai wani lokaci ma ba za a rasa ɗan kurakurai wasu daga gidan da suka ɓata min rai har na bar gidan. Daga baya ƙaninsa ya nemi dan Allah ne ya haƙuri na da a tafi. Ai ɗaya muke, Alhaji Ahmad kenan. Ya ce dan Allah Aisha ke haƙuri, ai duk ɗaya ne, yaran mu ɗaya kuma ɗan uwa ne. Na ce to Allah da ba matsala. Sai na dawo muka tafi. To kuma na jawo matasa na da tun da nake tare da su. Nake yawwa nake ƙoƙarin yi musu abubuwa na alkhairi wanda ko mai gida bai bar ba ni nake yin kayana. Tunda dama ni yar kasuwa ne, bana jiran yau in je sai ɗan siyasa ya bani, a'a. Ni siyasa ta kuma daban take da ta kowa. Dan a yau ina fara ma siyasa nan ma wahala muka gama kamfen muka dawo ka ci kujerarka, to bana ƙara dawowa gidanka sai in kai ka neme ni. Amma duk lokacin da in ka zo wallahi ba za ka gani ba. Saboda na tafi sabgata na siyasa na kasuwa ta, sai dai in ka zo ka ce wannan abawa Hajji Aisha, to ni zan karɓe ta, ko kuma a kira ni sako ya iso, in ya iso zan ce ya iso, in bai iso zan ce a tukunna alhamdulillah bai iso ba. Kuma ni da kuɗi na nake yi wa jama'a na da matasa na da kuma mutanen gari gajiyayyu nake taimaka musu. Saboda ba sai siyasa ba, in dai kana da dama Allah i baka, to ka taimaka wanda ba shi da shi. Ai mai gidanmu gaskiya sai dai Allah i masa albarka. Farko abin da zamu ce sai dai kuma mu ce Allah ya kare mana shi, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah kuma ya ci gaba da dafa masa. To mai gidanmu Alhaji Ibrahim Bomai gaskiya mutumin kirki. Dan shi alherinsa wallahi sai dai mu kimanta shi ba zai masaltu ba. Saboda mutumin nan tun bai san siyasa ba, bai san zai fada a siyasa ba. Shi ya kai shekara 30 zuwa sama. Wallahi duk shekarar duniya Ramadan zai sauke tirelan shinkafa 50, zai ce a raba kuwa da musulmi da arne, duk wanda ya zo a bashi.
Na gode.
Shi bai ware kowa ba, da mai sallah da mara sallah, ya ce duk wanda ya zo, ba wai sai yaransa, a'a, ya ce taimako ne. Wallahi da gida ake bi in an ma nokin an tambaye ka, an yi nokin an tambaya gida mutum nawa ne nan, in ka ce ku uku ne za a je muku buhun shinkafa uku, a ce daga gurin mai shinkafa a yi gaba. Da mai shinkafa ma ke ce mai basa. Idan ya zo daga ƙarshe ya zo ana kawo matsala, sai ake ga kamar gidan mutum ɗaya ne ko biyu.
Sai ake yin ƙarya da yawan mutane, sai aka zo ana ba da kati. Akwai gidansa a gabar locus da yayi, Federal Locus can. To duk wanda ya zo da kati, da a raba muku kati, duk wanda ya zo za a bashi buhun shinkafa ɗaya ya tafi. To a haka yake ta yi har ya taso neman takara. To da ya tashi gwamna aka ce ya haƙuri ya yi sanata. Kuma sanata Allah ya taimake shi ya ci tenuwarsa na farko, yanzu haka tenuwarsa na biyu ne.
Ok, yanzu a kan tenuwa ta biyu yake.
A tenuwa ta biyu ne. A yanzu haka shine ciyaman kwamiti na FCT. Kuma a yanzu tenuwarsa ta biyu, kafin nan lokacin da muka fita kamfen, ni tun da nake siyasa, Allah ban taɓa ga mutumin kirki irinsa ba. Saboda 44 ward muka yi da shi. Wallahi kowane ward ɗaya zai ajiye maka a daidaita sahu da mashin boxer da buhun shinkafa 10 da keken ɗinki ɗaya da naira miliyan 1.
Kowanne
Kowane ward sai da muka yi wannan 44 ward muka yi.
Kina nufin kowace mazaɓa?
Kowace mazaɓa wallahi. Kuma a haka duk mazaɓan da muka je, idan aka tambaye shi alfarma na masallaci ko makarantu na yara ko wata abu makamantan haka na taimako, wallahi zai ce ya ji, zai a rubuta. Muna dawowa gida daga gurin kamfen zai ce mun je ward kaza, sun tambaye mu abu kaza, ku rubuta nawa kuka ga zai yi. A lokacin zai yi transfer kuɗin ya bare, ce a je a yi musu aiki.
Da kyau.
Kana ga a yanzu idan muka bar shi a 2027 ba mu neme shi ya mana gwamna a Yobe ba, kana ga ai muna cikin matsala. A yanzu haka tun lokacin yunwa da aka fara yake raba shinkafa, wallahi har yau bai daina ta ba.
To yanzu kenan idan na fuskanci idan wani abu yanzu haka a ɗan kalaman da kika yi na yanzu yanzu nan, kina tunanin a ce a 2000 2020 27 kenan tana tunanin ce nan zai iya fitowa takarar gwamna?
A dole ma, in Allah yadda. Mu ma muna miƙa ƙoƙon baranmu, ba a shi kaɗai ba, muna roƙon shugaban ƙasa ya taimaka mana da gwamnanmu na Yobe Mai Mala Buni, shi ma mutumin kirki ne, su taimaka don Allah su ɗaga mana shi ya zama ɗan takararmu na gwamnan Yobe a 2027. Saboda mu ma mu yi alfahari da shi tun daga yanzu, sai kaga abubuwan ayyuka da ya yi. A yanzu haka sola ya bi kaf cikin gari da ƙauyuka, duk ya raba sola. Duk inda ƙauyen da ya san wutan NEPA ba zai shiga ba, ya kai musu sola.
Sola irin lantarki mai amfani da hasken rana kenan.
Can ƙwarai kuwa. Ya zo kuma da muna matsalan taransifomomi, wallahi duk ya biya sa sabi. Tituna inda aka ce yau za a bi wannan titin a samu matsala ta ruwa ko kuma nan ta bola, wallahi duk ya zuba mata kwalta.
To yanzu anan ina wani bayani akan maganar da mutanen Fika suna ta ƙorafi su ba su da ruwa.
A a A ba yanzu kan ai su alhamdulillah.
To ya abin yake?
Mutanen Fika gaskiya a tarihi ta fi shekara 50 tana matsala ta ruwan sha. Amma a zuwa Sanata Ibrahim Muhammad Bomai, wallahi ya ja musu ruwa, ya zuba musu, sai ka gansu ma ba a magana. Kullum suna Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara tsare mana shi a duk inda yake.
Su yan Fika misali, ya labarin hanya?
A hanya an musu. An musu hanya, an musu asibiti. Gaskiya ya yi ƙoƙari.
To Hajiya Aisha, muna ta tattaunawa akan yanayin ƙarko ko in ce inganci na ainihin sanata ainihin Ibrahim Muhammad Bomai. Ya abin wani irin yadda zaki ya zaki danganta ainihin ingancinsa na yanzu da kuma ainihin mulkin da ya na farko?
Gaskiya alhamdulillah, shi mulkinsa na farko ya yi ƙoƙari kuma yana kai. Mu muna tunanin a wannan tenuwarsa ta biyu ma, saboda ba kowane ɗan siyasa ne in yayi tenuwar farko ya zo biyu shi ma ku ji daɗinsa kamar na farko ba. Kuma alhamdulillah akwai marsandi ma da ya raba ƙwaya 70 na maza da mata, kowa 'yan midiya, kowa ma shi duk wanda Allah ya tsaga da rabonka in ka zo wallahi zai baka kyautar mota. Shi haka Allah ya yi shi.
To kina ganin a siyasance zai kuma kawo Yobe in aka ce ya fito gwamna?
Alhamdulillah, Yobe kan Allah da ai nashi ne kamar ya ci ma, saboda Yobe State gaba ɗaya Zone B ita ce Yobe, ita ce cibiyar Yobe. Kuma alhamdulillah kaga Zone B, Zone A, Zone C, kowa yana lale marhaban da shi. Kuma shi bai ware kowa ba, bai san kabilanci ba, kowa na shi ne. Kuma duk wanda ya zo wallahi har ka gan shi zai yi maka abin da kake buƙata, sai dai in baka same shi ba. Wakilansa ma in ka samu ka musu complain, kamar su Alhaji Yusuf Zaki, Kaga wakilansu kenan, ban ma sa ƙannansa ba. Yawa da wasunsu, saboda in an ce za a lissafa su, ka san abin da yawa. To in ka same su, su ma kafin ka samu sanata, gaskiya su in abun bai fi ƙarfin su ba suna yi maka, amma abun in ya kai gaban na sanata ne, su da su wakilce ka, su je su sa shi, su ce ga ƙorafi na wane kaza ya zo yana neman taimako, kuma ya samu ya yi maka. To kaman ƙannansa kuma su suke yi ma. In dai har ka same su, har ka samu hanya ka same su, wallahi ba sa isar masa sako, su suke maka, ba sai ma ya ji ba.
A masu kallon mu, ku sha'afa. Kuna tare da Hajiya Aisha daga Potiskum a wannan tasha ta mai albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan shiri don ganin yadda shirin zai riƙa zuwa muku a kowane lokaci. Za mu tafi hutun rabin lokaci.
Ashe, na gode. Ai, a mun ga aiki sannu zaki.
Mai sannata.
Ya ba zan bi mun ga aikin ka.
Mai sannata.
Babu canji har idan kaka.
Mai sannata.
Gaskiya ka saka a aikin ka.
Mai sannata.
Mai gida, Allah ya kare ka.
Mai sannata.
A titina du an yi gyarawa.
Mai sannata.
Ga wuta kuma an yi ba da'awa.
Mai sannata.
Ga ruwan famfo da godewa.
Mai sannata.
So kake yi mu yi hutawa.
Mai sannata.
Mun ga taki ka raba kyauta.
Mai sannata.
Ala yaro ya ita ta ta ta.
Mai sannata.
Ga kamar rana da waƙa ta.
Mai sannata.
Kan na zo ka uwa mota ta.
Mai sannata.
Kai komai sannata babba.
Mai sannata.
Kai hal.
Masu kallon mu, barkan ku da dawowa daga takaitaccen hutun lokaci. Za mu ɗan ɗora da kai, duk da lokaci ya fara duban mu. Ina ganin ɗan abin da za mu ɗan ƙara kaɗan ne a kai, don haka bari mu ji a wani irin ruwa Hajiya Aisha ta shawo. Hajiya Aisha, a wannan hutun da muka tafi, na san cewa kin yi tunani akan wani abu. Ina ne ya makomar kuma ainihin matasa take a yankin shi sanata? Wani irin gudunmawa ake ba matasa?
Gaskiya alhamdulillah, sanatan mu mutumin kirki ne. Don ko mu yanzu a Zombi ana ce masa bakin balarabe. Bakin balarabe. Saboda shi alhamdulillah mai yi ne kuma mai ƙoƙari ne. Dan a yanzu ni kwanaki da ake cikin wani yanayi ma da na yanayin rayuwa da aka yi complain na matasa na da na masa magana. Ake ce mun baya jin shawara, yana da girman kai. Na ce a'a, ba ku san waye sanata ba. Na ce duk wani babole bai san girman kai ba, kuma shi ya fita daban. Da na masa complain na matasa na yi, na ce kira su, na tura masa namban waya, ya kira kowa, ya sa masa 100,000 100 a matasa a lokacin cikin babun nan da ake ciki. Kaga wa zai yi wannan? Na biyunsa sai gwamna Mai Mala Buni, shi ma gaskiya alhamdulillah, dan ya riƙe mana Yobe kuma yana ƙoƙari akan matasa da dattawa. Kuma amma a yanzu akwai wasu da suke zuwa haka suna wani surutansu na banza akan gwamna baya yi. Wallahi yayi. Ni a cikin jam'iyya ta APC ma ban ga wanda ya yi bauta a APC irin Mai Mala ba. Saboda abin da ya yi ma ba a biya shi ba. Saboda shi ne misali ma da aka zo ake ce masa, 'yan Najeriya suke ce mai limamin sulhu lokacin da aka bashi ciyaman na APC.
A nan Hajjaju, saboda yanayin lokaci, zan ɗan umarci amma mu ɗan ja hankali. Wani irin jan hankali zaki ga ainihin al'ummar Yobe?
Gaskiya abin da zan yi ja hankali ga al'umman Yobe State gaba ɗaya ma, don Allah mu yi haƙuri, mu dinga zama masu riƙon amana, masu gaskiya, kuma mu cire ƙabilanci a rayuwarmu. Saboda ƙabilanci ba ta da daɗi ko kaɗan, ko kai kanka da kake ƙabilanci ka san ba daidai kake yi ba. Mu haɗu, mu taru, mu tafi tare, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A ni a gaskiya matasa na na women and youth, yara na da tun lokacin wancan uban gidan nawa reps inda muke tafiya har yanzu tare muke, sai wasu ma da nake ta jawowa, akwai NPDP, akwai NNPP, duk na jawo su yanzu wallahi duk tare muke tafiya. Suka ce in dai ni nake jagorantar women and youth, to wallahi tare za a tafi da su a siyasar sanata. To ba ma na sanata ba, suka ce duk wani ɗan takara da ya fito a Yobe, na ce yau ka yi wannan, suka ce wallahi shi za su.
Saboda ganin yanayin da muna ƙoƙarin mu jawo hankalinsu, su ma shugabannin namu mu jawo hankalinsu dinga duban talaka, kuma su dubi matasa. Matasa su ne siyasa. Yauwa, duk matashin da ka san ya ma wahala, ya dube ka, ka san ya ma, ka bibiya, ka kira wani wakilin ka ya bibiya, to ka masa abin alkhairin da zai daɗe yana duba ta.
To alhamdulillah, Hajjaju, a sanata a matakin ilimi, wani irin ci gaba ya kawo wa yankinsa?
Eh, alhamdulillah. Dan ci gaba ma ba ƙarami ya kawo ba a yankin Zone B ba. Saboda yanzu kwaleji namu ma za ta koma Federal University. Sai kuma matasanmu yanzu da ya sa kowa zai biya masa makaranta saboda mutum 500 akan da su tafi Police Academy, duk mai ra'ayi. Ya buɗe masa ƙofa, ya ce duk kowanne ya zo ya tafi.
A wannan yanayi.
A wannan yanayin da ake ciki.
Alhamdulillah.
To kaga ba abin da za mu ce masa sai dai mu masa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma Allah ya ci gaba da cika masa burinsa, ya ɗora shi a matakin da yake so. To a yanzu ne zan yi sallama da jama'a na, wanda ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Duk wanda na bata masa a wannan maganganu, saboda ɗan adam ajizi ne, ya yi haƙuri ya yafe mun. Suna na Hajiya Aisha Hassan na huta, ni ne shugaba kuma jagora na Women and Youth APC Yobe Amanar Bamai.
To alhamdulillah, masu kallo, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda muka tattauna daga kwakurar 'yar kasuwa kuma wacce ta ainihin iya siyasa ta musamman, siyasa ba gaba, sannan kuma mace namiji za a ce ne kallabi tsakanin rauna ake cewa ne ko? To alhamdulillah, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe, tare da ni Abubakar Aran ma nake cewa wassalamu.